Tunda an hana mai ciwon suga shan lemun kwalba, kuma na sani cewa yawancin ku yadda kuka tashi kuna son shan lemun kwalba, musamman wanda suka tashi a ɓangaren da akwai zafi sosai, zafin rana. Na sani cewa muddin ka samu wannan lemun kwalba, ko ma meye sunan shi, ka sha, za ka samu cewa ka samu ɗan kwanciyar hankali. Amma kai da kake da ciwon shuga, ba yadda za ka ci gaba da shan lemun kwalba, domin muddin ka sha, nan da nan zai ɗaga shuganka. To tambayan da kun yi kuma tambayan da nake samu kullum shine, to ku meye za ku sha? To yau na kawo muku abin da za ku sha, wato drink ɗin da ya fi dacewa ma mai ciwon shuga. Amma kafin ci gaba, ina godiya ga wanda suke following wannan channel ɗin. Duk lokacin da ka zo ka ga bidiyon da nake yi kuma ka ji daɗin bidiyon nan, ka min like, ka share, yadda duk wanda yake buƙata zai gani kuma ya amfana. To bari mu ci gaba da bayani. Wannan drink ɗin da ya fi dacewa ma masu ciwon shuga ita ce zobo. Me yasa aka ce zobo shine drink ɗin da ya fi dacewa ma mai ciwon shuga? Don tana da abubuwa da yawa da yake taimaka ma mai ciwon shuga. Na ɗaya, ita zobo bincike ya nuna tana rage hawan jini. Amma ku sani, ban ce cewa a daina shan magani a yi amfani da zobo ba, a'a, amma zai iya taimakawa tare da magani. Don a cikin zobo akwai waɗansu abubuwa da take ciki da suke iya rage ita hawan jini, ana kiransu anthocyanins da kuma ita phenols. Wa'annan an lura cewa suna rage hawan jini. Akwai wani bincike da ya nuna cewa ita zobo tana iya rage saman hawan jini, wato systolic blood pressure, da ya kai 7, tana iya rage na kasan, wato diastolic blood pressure, da 2. To tunda tana iya rage su da 7 da 2, kaga tana da amfani sosai. Sai na gaba kuma, ita zobo an lura cewa tana rage siga. Zan sake faɗa, ba wai ta maye gurbin maganin siga ba, a'a, amma bincike ya nuna cewa wanda suke da type 2 diabetes, wato ciwon shuga na rukuni biyu, in sun sha zobo, ɗan kankanin insulin ɗin da suke da shi zai samu ya aiki mai kyau. Na gaba kuma, zobo bincike ya nuna cewa yana taimaka rage tsananin ƙiba. Don wani lokaci tsananin ƙiban nan halitta ne, kuma waɗansu sun gada ne. And wanda suke da wannan halittan, jikinsu baya aiki da sauri mai kyau, wato basal metabolic rate ɗinsu baya yi sosai, so suna da low basal metabolic rate. So ita zobo tana increasing ɗin metabolism, wato yadda jikinsu take aiki. So in jiki tana aiki da ɗan sauri, ka gan cewa zai rage nauyin jikin mutum, don duk abin da ka ci jikinka nan da nan zai amfani da shi. Amma wanda jikinsu metabolism ɗinsu is slow, baya yi da sauri, za ka gan duk abin da suka ci jiki zai amfana kaɗan, sauran zai taru ya zama nauyi. Na gaba kuma, zobo bincike ya nuna cewa ita hatsin da yake cikin zobo, in an markaɗa shi an cire ainihin mai ɗin shi, yana da kashe bacteria, yana kashe virus, yana kashe fungus, especially in abin da ya shafi fata. Banda haka kuma, zobo tana da abin da ake kira antioxidant, wato tana kare jiki daga abubuwa wanda za su iya kawo damage ma jiki. To in kun gan abubuwan da na faɗa, za ku gane cewa zobo tana da inganci. Amma kuskuren da waɗansu suke yi akan zobo shine za su tace ita kankana, za su tace abarba, za su sa a zobo, waɗansu har lemu suna sa. To maimakon zobo ya taimaka, sai ya kawo illa, don kun tara masa 'ya'yan itace masu shuga kun sa a cikin zobo. Ba yadda za ku samu wa'annan abubuwan da na faɗa in ba wai an guji sa wa'annan abubuwan da za su kawo illa ba. Don duk mai ciwon shuga da ya haɗa da abubuwa masu shuga, nan da nan in ya sha, shugan shi zai tashi. So ba yadda za a haɗa su haka. Amma kana so ka haɗa, za ka iya sa kanamfari, za ka iya sa ginger, Za ka iya sa ita cinnamon. In kana son ɗanɗano kaɗan, za ka iya sa sweetener. In kuna so ku san bayanin sweetener, ya kamata ku gan bidiyo na da na yi akan sweetener. Na yi a nan kuma na yi a YouTube. Za ku gan bayanin yadda na yi dalla-dalla wani sweetener ne ya fi dacewa. Amma in ka haɗa zoɓonka, za ka iya sa sweetener ɗin stevia. To yanzu ya kamata kun gane cewa ko da shike an hana mai ciwon shuga shan soft drinks, wato lemun kwalba, amma zobo ya fi dacewa ma mai ciwon shuga. In ya yi shi daidai, zai gani cewa ji daɗin sha kuma ya karu daga zoɓon da ya ci. Ina da fatan an gane.